I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu.
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman gasar cin kofin Club World Cup ƙwarai da gaske, tunda a nan ne ake toye waina a halin yanzu. Jerin ƙungiyoyi suna taka rawa ƙwarai da gaske a wannan gasa, ƙungiyoyi suna fafutuka na ganin cewa sun dangana zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Club World Cup ko shakka babu. Za mu dubi bayanai ɗaya bayan ɗaya daga cikin wannan gasa ƙwarai da gaske. Farawa daga karawan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid da Pachuca a wannan gasa, kafin kuma mu dangana sauran jerin bayanai da muke ɗauke da su ko shakka babu, duba da cewa PSG ta tsallake zuwa zagaye na gaba tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Botafogo, wanda duk yanzu ya tabbata cewa sun shiga zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Tun da kamar da ka sani, an riga an zo matakin karkare wannan gasa, musamman wasannin rukuni, inda za a shiga zagaye na 16 ko shakka babu. Za mu dubi bayanai daga wannan gasa gabaki ɗaya, har ma da jerin ƙungiyoyi waɗanda suke shirin tunkaran wasan su a ranar Talatan nan ko shakka babu. Za mu ɗaure waɗannan bayanai daga karawar Real Madrid kafin mu sharhi dangane da wasanni da sauran jerin ƙungiyoyin za su murza ko shakka babu a gasar ta cin kofin Club World Cup. Daga nan ko dole mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa ƙwarai da gaske, tunda akwai ƙwarai da gaske jerin ƙungiyoyi waɗanda suke cefane a wannan kasuwa. Arsenal ka sani tana nan a wannan kasuwa tana fafata, musamman bayan kalaman ɗaya daga cikin 'yan wasanta a daidai lokacin da kasuwar take ci gaba ɗaukan ɗumi. Jerin ƙungiyoyi suke nazari na ganin cewa yaushe ne za su dawo domin ganin cewa sun murza wasannin share fage tare da atisayen share fage domin shirin tunkaran sabuwar kakan wasa. Za mu dubi dukkan waɗannan bayanai ƙwarai da gaske daga cikin sansanin jerin ƙungiyoyin daban-daban, musamman ma Arsenal, ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea wacce take cikin gasar cin kofin Club World Cup ɗin ita ma, amma tana da rabi da kwatar lissafinta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ko shakka babu. Kazalika sansanin Manchester United akwai bayanai ƙwarai da gaske, musamman kan yunkurin ƙungiyar ita ma na cigaba da inganta tawaga a daidai lokacin da mai horo Ruben Amorim yake ci gaba da dakon kakan wasansa cikakkiya na farko a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United. Za mu dubi waɗannan bayanai. Sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona ma ba a bar sa a baya ba, tunda daraktan ƙungiyar ta Barcelona Deco ya gana da manema labarai, ya ba da ba'asi ƙwarai da gaske dangane da ababe da dama a cikin sassanin ƙungiyar wanda za mu dube su ɗaya bayan ɗaya. Kafin kuma mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, duba da cewar ita ma ba a bar ta a baya ba a wannan kasuwa, tana nan tana ƙoƙari, musamman bayan ta kulle yarjejeniyar cifano ɗan wasa wato Florian Wirtz tare da Jeremy Frimpong duka na Bayer Leverkusen. Za mu dubi bayanai kan ɗan wasa Milos Kerkez da suke shirin kammala ɗaukowa da kuma yadda ƙungiyar ta Liverpool take ganin wannan kasuwa a halin yanzu, bayan ana iya cewar cefane guda 4 zuwa 5 da ta a halin yanzu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Alhajin Allah, tabbas ana nan ana ci gaba da gwagwarmaya. Eh, na tsallake kwana ɗaya kuma duk yanzu na da fagen daga, kar ku damu. Yanzu a ci gaba da gara ne kawai, babu wani gudu baja da baya, babu kuma wani tsoro ko na minti guda, saboda yanzu an da fagen daga ƙwarai da gaske. Hutu ya riga da ya kare, mun da fagen daga, kuma laifi na ne, ni na je ne tafiya a mota. Bayan na yi tafiya, dogon tafiya daga Bauchi zuwa Kaduna, kawai na zo ne ƙwallo da yamma, tsabar na haɗu. Wallahi da safe ne na zo, ko motsi ma bana iya yin gama, ko aiki ban fita ba. Ina nan ina kwance a gida, amma dai na ɗan murmuri, na je na ɗan kalli ƙwallo yawwa da yamma ma da na ɗan saka ruwan zafi a jikina da na dagaro. Yawwa, a ci gaba da gara kawai. Bari Lawan ya buga hankalinsa ya ɗauka shi da Ibrahim Dawakin Dakata, ba wani tashin hankali. Ci gaba da gara kawai za a cikin kwanciyar hankali insha Allahu, ba tare da wani ɓata lokaci ba ko shakka babu. To mu fara taɓa alli daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a daidai wannan lokaci, wanda kamar da ka sani tabbas Real Madrid ta murza wasa karanta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pachuca, ta samu nasarar doke wannan ƙungiya da ci 3-1 a wannan wasa da suka fafata. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ba ma ita kaɗai ba, har da jerin 'yan wasa daga sassa daban-daban waɗanda suke murza leda a wannan gasa suna ƙorafi dangane da zafi ƙwarai da gaske da ake fuskanta a wannan ƙasa ta Amurka duka dai a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Billahi 'yan wasan nan suna shan wuya. Na ga wani daga cikin su bayanin da yake a wani mataki ma gagar gudu saboda tsabar ragen zafi, kafan sai da yake jin ta ɗauki ɗumi. Na ce to tabbas riga ta jike a gasar cin kofin Club World Cup ko shakka babu. Abubuwa sun ɗauki ɗumi.
Kwarai da gaske, amma kuma domin fa ba wai a jiki ba ne kawai, har a cikin gasa. Tun da yanzu ana maganar dangana zagaye na 16 ne. Yanzu muna iya cewa Real Madrid ta riga ta samu tikitin ta da dangana zagaye na gaba ƙwarai da gaske a wannan gasa na cin kofin Club World Cup, ita ma bayan wannan nasarar da samu. Ya duk da maki 4 ne, amma zai wuya ƙungiya mai maki 4 gaskiya ta rasa gurbin dangana zagaye na gaba, musamman irin waɗannan gasannin. Eh, ƙwarai da gaske, duk da Atletico Madrid kusan abin da ta tsira da shi kenan, amma kaga ta adabo saboda jerin ƙungiyar da suke rukuninta sun fita taka rawa ƙwarai da gaske tare da ɗiban maki. Tunda kaga PSG tace a saman rukunin, tunda an doke Botafogo, PSG ce ta lashe wannan rukuni gaba ki. Amma yanzu damuwar ba PSG ba ne tukuna. Eh, Real Madrid ne yanzu damuwar mu. Ƙungiyar da ta samu nasarar doki abokiyar karawanta da 'yan wasa 10 ƙwarai da gaske bayan ɗan wasa Raul Asensio ya karɓi jan kati ko shakka babu a wannan wasa da Real Madrid ta murza. Na ga bayanin wani ɗaya daga cikin masharhanta ya ce yayi yanzu abin da Xabi Alonso ya kamata ya fara yi ma shine ƙungiyarsa ta dinga murzali da 'yan wasa 10. Amma bayan wannan jan kati, duba da cewar katin an ba da shi da wuri ne, Real Madrid mai horar da ita Xabi Alonso ya bayyana cewa sun sauya lissafin su ne gaba ɗaya, wanda ko an ga maka ko ba a ga maka ba tabbas ka sani Real Madrid ta sauya lissafi ƙwarai da gaske a wannan kara da shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca ko shakka babu. Ka san me, zaka iya duba lambobi ka ce mai tsaron raga Thibaut Courtois ya fuskanci harin zira ƙwallo wanda ya tare da kansa guda 11 a cikin wannan kara. Kana iya duba da waɗannan lambobi ka yi la'akari da cewa Pachuca ta shaƙe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wani mataki, ta yi ƙoƙarin zira ƙwallaye, amma abu guda ɗaya da ba mu isa mu ƙaryata ba a wannan mataki shine muhimmiyar rawa da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid suka taka wajen ganin cewa sun tafiyar da wannan wasan ta hanyar da ya dace. Ilimi da suka nuna wajen riƙe wannan wasa tare da nagarta da suka nuna suna ɗauke da shi shine abin da ya kamata a fi mai da hankali akai ƙwarai da gaske. Ƙwallayen da suka zira tawagar Real Madrid, in ka duba za ga duka ainihin lissafi ne, sai an haɗo ƙwallon an yi wata ba na baka nan da can kafin a fitar da wannan ƙwallo a zira ta a raga. Ka san ni abin da ya bani mamaki shine ƙwallon da ɗan wasa Federico Valverde zira. Maganan gaskiya, mai maganan gaskiya, tun lokacin da baba mai fifira ke Real Madrid, yaushe ka taɓa ganin Federico Valverde a cikin akwatin yari na 18 kamar haka? Ya fita da mugun gudu tun daga lokacin da aka fara bugun ƙwallon ake tafiya tare da shi da ƙwallon har ya kai ga wannan mataki. Valverde fa lokacin da baba mai furfura ke Real Madrid, maganar gaskiya ta gida kawai ake saka shi ko da yaushe. In ba ta gida ba, in ma ya zo gaban akwatin yarin 18, sai dai in ƙungiyar ta Real Madrid ta riƙe wuta ne, in kuma aka sami shi aka bashi ƙwallon wuta ke kira. Amma ka duba ƙwallon sara masa ita akai a cikin akwatin yarin 18 ya shiga zira ƙwallon kamar dan wasan gaba. Sauyin fasali kenan, sauyin lissafi gabaki ɗaya, sauyin nazari gabaki ɗaya kan wasa shine abin da Alonso yake kawo sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Yana nan yana kan zamanin da ƙungiyar ko shakka babu. Kuma nagartar yan wasa a kullum abin da muke faɗa shine abin da yanzu yake nuna karar a fili ko shakka babu. Bai samu cikakken lokaci da dukkan abubuwa za su fito ba, amma irin waɗannan ƙananan ƙananan abubuwan da zaka dinga gani jifa jifa shine zaka san cewa mai horo ya aikinsa. Ƴan ƙwallon suna sauraron dukkan abin da yake ga masa kuma suna ƙoƙarin aikata wannan lissafi a cikin filin wasa. Real Madrid duk da wannan jan kati cikin kwanciyar hankali suka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca, maganar gaskiya ko shakka babu. Kuma a lokacin da wasan ya ɗauki ɗumi, Real Madrid tana ƙoƙarin rasa wannan wasan, lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Pachuca suka dinga kai hare-hare gabas da yamma kudu da arewa babu sauƙi ko na minti guda wa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid, lokacin ne Alonso ya nazari ya ce me nake buƙata? Ƙwallo nake buƙata a riƙe. Bayan nan sai me? Ina buƙatar mu mamaye wannan wasa cikin kwanciyar hankali mu samu nasara a cikin sa. Yace to shikenan, muna buƙatar gogewa. Luka Modric zo ka shiga. Dani Ceballos kana taimakawa wajen riƙe ƙwallo, zo ka shiga ka dan haɗa balance mu ga ya abin zai kasance. Yana tsindima suka gani Real Madrid cikin kwanciyar hankali. Wani da muke kallon wasan da suna gama duk da lokacin na fara daina gane wasan gaskiya, dan da aka nisa daina gane ƙwallon ne gabaki ɗaya, amma kai na ya zafi ne kawai. Amma duk da haka ko da ya shiga lokacin ina jin waɗanda muke kallo da su suna cewa saka ɗan caca, nace musu a kujera ku aikin ɗan cacan nan. Akwai wani waje da aka zo ɗan bala'in da na ga maka menene sunansa, haɗa balance ya buga musu zuciya, hankalinsa ya tashi. A gaban akwatin gyara 18 aka yi wani ba ni in baka, ai ko fitar da ƙwallon nace to kun ga ya fito da ita. Eh, haɗa balance aikinsa kenan shi kuma. Modric ya kawo kwanciyar hankali, nutsuwa da gogewa a tsakiyar filin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan kara ko shakka babu. Ka san me, kana iya kallon wasan musamman la'akari da lambobin da muka yi magana a farko na cewar ƙwarai da gaske Thibaut Courtois ya tara ƙwallo ba sau ɗaya ba sau biyu ba har sau 10, an kai masa harin zira ƙwallo 11, an zira masa ƙwallo ɗaya. Za ka iya cewar wannan matsala ne, amma kuma Tabbas dama daga haka lissafin yake fara. Wani lokaci sai an sha wuya kuma mai tsaron raga sai ya bada muhimmiyar guduma. Shi yasa kullum muke nana ta nagartan yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, kowanne a karan kansa. In ka kalli wasan, kowanne ka ɗauke shi ɗaya ɗaya, zaka ga sun taka rawa ƙwarai da gaske. Amma kuma duk wasan da ƙungiyar ka ta fuskanci harin zira ƙwallo har sau 10 wanda mai tsaron ragan ka ture, ka san akwai matsala. Kwarai ku da gaske. To shi yasa wannan rawa da suka taka rawa ce wanda take ɗauke da kwarewa, shine abin da togar 'yan wasan Real Madrid din suka kawo. Real Madrid tawagar 'yan wasa ne wanda maganar nasara baka isa ka hana su ba, baka isa ka karyata nasara a cikin sassanin ƙungiyar ba, baka isa ka ce wani abu sakamako na cewar ga abin da yasa suke nasara ba, wanda wannan a jinin su kawai ke. Ba a isa ba su da wannan ba. Maganar jankati da matashin dan wasa wato Raul Asensio ya karɓa, duk da na ga mutane suna ta ƙoƙarin kare shi, ana ta bayani gabas da yamma, kudu da arewa, masu sukarsa suna nan suna sukarsa. Maganar gaskiya shine shi ba yaro ba ne. E, duk da cewar yanzu ne wannan kakan ita ce ana iya cewa cikakkiyar kakarsa ta farko. Na ga da yawa mu ƴan muga bari yamma da suna cewa yanzu ne suka fahimci abin da yasa Carlo Ancelotti yake ajiye shi abinci. Amma ka san me salon da Real Madrid take amfani da shi yanzu? Suna wannan turawa Highland ɗin nan, su ma shine abin da suke buga. Za a tura aje a tare abokan kara a gida ƙwarai da gaske, ai ƙoƙarin karɓan ƙwallo a wannan wurin. To a nan in dai har kai wannan fitan, dole 'yan wasan ka na gaba sai sun saka isasshen matsin lamba akan 'yan wasan baya. Dole 'yan wasan ka na tsaki sai sun saka isasshen matsin lamba a tsakiyar fili, kada ya zama na cewa sun fidda 'yan wasan ka na baya sun bar su a cikin matsala tare da barin su tsirara babu kaya. Ka gane lissafin ai. To abin da Real Madrid ta rasa kenan a wannan lokacin. Shi yasa aka bar Rondon da shi da Raul Asensio su biyun su suka fita a guje aka yi wannan guje-gujen. Amma kuma hukuncin ƙarshe yana kan ɗan wasa Raul Asensio. Ya kamata a ce yayi lissafin kai ka san da Zaradin Hussein ne a wannan wurin, billahi lazi ba za a wuce da ƙwallon ba, ko da an wuce ba za a zira ƙwallon a ragar Real Madrid ba, kuma ko da menene zai faru ba zai karɓi jan kati a wannan wurin ba. Kuma ba shine ƙarami ba. Zaradin Hussein shekararsa 19 ne, amma ka kalli rawar da ya taka a wannan kara. Ka kalli gudumar riba wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid daga lokacin da ya fara taka wasa zuwa yanzu. Duk lokacin da ya ɗauki ƙwallo fa hankalin kowa a kwance yake, saboda an san za abin da ya dace. Tare gidan ma akwai wani lokaci da aka fita daga shi sai wani ne yana ƙoƙarin ba da ƙwallo, yaron kawai sai ya rufe gefen da ke tunanin zai fita ya kuma hana shi ba da ƙwallon. An fita biyu akan ɗaya ne ba, shi kaɗai ne su biyu. Zaradin Hussein nan jan wuya ne. Dean Huijsen gwaska ne ƙwarai da gaske wanda ake ƙwarin gina shi a cikin sassanin Real Madrid, wanda nan da wasu 'yan kwanaki in har kakan wasa mai zuwa ta tafi masa a lissafe, Real Madrid ta mallaki ɗan ƙwallo ƙwarai da gaske. Dama da Asensio muke tunanin za su taka rawa a cikin wannan sansani, amma bisa ga dukkan alamun ka Asensio nan ba ji da shi ba, akwai damuwa gaskiya na da sauran girma da zai tukuna. Eh, Rudiger ne watakila zai da kawai a ci gaba da gara ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci. Federico Valverde, kamar da ka sani kuma kamar da fara faɗa, ya taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske a wannan kara. Ya zira ƙwallo da wanda Xabi Alonso shi da kansa ya alakanta shi ne ma da tsohon fitaccen ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool wato Steven Gerrard. Ya ce idan ya kai shi yana tuna masa ne da Steven Gerrard lokacin da suke murza wasa tare ƙwarai da gaske a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Ka san me, lokacin Carlo Ancelotti akwai irin waɗannan lokuta na nagarta da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid suke nuna. Amma kuma idan ka kalli yanayin yadda suka tafiyar da wasan bayan jan katin, yanayin yadda suka riƙe ƙwallo da lissafin su, yanayin yadda suka sarrafa abubuwa ta hanyar da dace, ka san cewa tabbas akwai bambanci. Wannan mai horoso maganan gaskiya ba tare da na zagi ba mai furfura ba, akari da irin kofin da ya lashe, wannan yana gaba da shi a irin wannan ƙwallo na zamani da ake buga ƙwarai da gaske. Real Madrid ta nuna cewar ƙwarai da gaske ƙungiya ce yanzu wanda ta fara ɗaukan saiti, ta kuma fara ɗaukan shiri tare da sanin menene abin da take ƙoƙarin yi. Ka san mataki na farko shine ƙungiya ta san menene abin da take son yi tukunna. Alonso ya riga ya dasa musu wannan a zuciyarsu na cewar a kodayaushe suna da ainihin abin da suke son yi ƙwarai da gaske. Bayan jan katin da aka bayar, Real Madrid ta kasance tana kuka tare da neman ɗaya daga cikin Galacticos ɗin da suke cikin tawagar ta, manyan 'yan wasan ta kenan ƙwarai da gaske, su tashi su ba da wata muhimmiyar guduma tare da taka wata gagarumar rawa. Bellingham ya ce ku bar min aikin. Alhajin Allah, babana Bellingham gwaska ne. A lokacin nake korafi ba ina cewa Bellingham ya gaji. Zafin ranar nan yana ba shi wahala. Jude Bellingham yana buƙatar tallafi, yana buƙatar hutu, yana buƙatar ya je ya jinya. Haba mallam, da aka lissafa ta aka lissafa sai ga ƙwallo kai a kafar Jude Bellingham, Ƙwallo a raga alajin Allah. A irin waɗannan guraben Bellingham ɗan ƙwallo ne mai haɗari. A irin waɗannan guraben Bellingham zai zira maka ƙwallo a zare, sai dai kawai ka ji ka ɗauko. Maganar gaskiya shine lokacin da Alonso ya sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, bayaninsa na farko shine yana so ya mai da ɗan wasa Jude Bellingham ainihin ɗan wasan tsakiya wanda zai baka dukkan abin da kake buƙata. Yace yana so ya mai da shi cikakken ɗan wasan tsakiya da zai taimaka ƙungiyarsa wajen fitar da ƙwallo daga baya, da zai taimaka a riƙe ƙwallo, zai kuma taimaka a zira ƙwallaye, tare da shi karan kansa ya zira ƙwallo a ragan jerin ƙungiyar ko shakka babu. An ɗauki hanya ƙwarai ko da gaske, an ɗauki hanya ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Ƙwarin gwiwansa shine abin da zai taimaka wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, kuma yana ɗauke da wannan ƙwarin gwiwa. Kuma an ka lura ƙwallonsa na farko da ya zira shine abin da ya ƙwace ƙwarin gwiwan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Pachuca a wannan kara bayan wannan jan kati. Maganar gaskiya shine shi da kansa ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske za a yi masa wato tiyata bayan wannan gasa da cin kofin Club World Cup. Amma maganar gaskiya shine idan ya tafi, Real Madrid za ta yi rashin ɗan wasa ko shakka babu. Arda Güler, ni na zauna a nan ne ta hayaniya, a ba Arda Güler dama, a ba Arda Güler dama, wannan wasan sa ne kaza kaza, wa mutuwa dawo. Ka gani yayi yaron nan, ku bashi lokaci, ku bashi ƙwallo kawai, shine abin da nake so yanzu. Yawwa, nan da ɗan kakan wasa ta kama zuwa watan Agusta, a gama wannan gasan Club World Cup ɗin, a je watan Agusta, alajin Allah, in abubuwa suka ɗauki ɗumi kan yaron nan ya fara ji da wuta, za a yi rikici da shi. A ba shi dama kawai yanzu shine abin da Ancelotti, Alonso ka Ancelotti kan yanke ba shi abin da Alonso kawai zai wa Arda Güler kenan yanzu haka a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ko shakka babu. Xabi Alonso ya bayyana a daidai wannan lokaci cewa tabbas yana dakon dawowar ɗan wasa Kylian Mbappe a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ya bayyana cewa ɗan wasan yana samun ci gaba ƙwarai da gaske, kuma suna dakon sai dawo ko shakka babu. Wanda bayan wannan ba'asi nasa a atisayen da Real Madrid ta yi na shirye-shiryen tunkaran wasan ta na gaba, an ga ɗan wasa Kylian Mbappe amma a ɗakin ɗaga nauyi. Ya fito ɗakin ɗaga nauyi ƙwarai da gaske, ya yi bayanai ko shakka babu. Abubakar wato Ahmad na jihar Gombe, tabbas saƙon gashi guri na sha'aba ne ma gaba kiɗa. Ka buƙaci bayani kan Xabi Alonso, ka ji cikakken bayani ƙwarai da gaske kan Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Ka ce a gaishe da babban kamaraya ƙwarai da gaske, saƙon gaisuwa na musamman ga shi, yadda ban sani ba ɗan Real Madrid ne shi ko ɗan Barcelona. Eh, ƙwarai ko da gaske ban sani dan wace ƙungiya ba ne, amma dai shi kan Abubakar Ahmad na Gombe tabbas dan sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ne, kuma ya gamsu da cewa Xabi Alonso shine mutumin da ya dace. Ka dai ji bayani, lissafi tana ɗaukar City a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid tun daga shi dan wasa Antonio Rudiger da ka san ana cikin ƙwallon akwai lokacin da alƙalin wasa dakatar da wasan. Ana ƙwallon sai aka tsaya, sai kaga ya kalmasa hannunsa haka. Ya kya hankalin mutane ne domin ganin cewa sun sani kamar akwai hayaniya da ake na nuna wariyar launin fata a tsakiyar fili. Shine abin da yasa Antonio Rudiger bayan tashin nan ma aka je aka yi ta hauragiya da shi. To an bayyana cewa yanzu haka hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA ta kammala bincike. Babu wani zance na maganar nuna wariyar launin fata ko na minti guda a cewar rahotanni daga cikin shalkwatar hukumar ƙwallon kafa ta duniya ƙwarai da gaske. Eh, amma akwai wasu faifan bidiyo da suka fito aka yi ta bayanin cewa ya ce wa ɗan wasa Antonio Rudiger shi biri ne. Akwai waɗannan bayanan ƙwarai da gaske, duk da ni ban zauna na kalli faifan bidiyon ba gaskiya. Yau ban gan shi ba balle in zauna an kalla shi ne, amma dai hotunan suna yawo na cewa tabbas Rudiger an kira shi da biri ƙwarai da gaske a wannan wasa. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa. Eh, tun da su Abubakar Ahmad na jihar Gombe sun sa ido, za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid an bayyana cewa yanzu haka tana buƙatar euro miliyan 90 ne akan ɗan wasa Rodrigo, wanda kaga ai bai murza leda ba. Ya an hutar da shi ne ƙwarai da gaske, wanda ana ganin wannan kuɗin shine abin da Alonso yake buƙata saboda ya cefano ainihin ɗan wasan tsakiya da yake buƙata, wanda ya bayyana cewa yana so tuntun a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Sanya farashi akan Rodrigo ya nuna cewa suna so su cefanar da shi kenan ba. Maganan gaskiya. Eh, abin da ya nuna kenan karar a fili cewa suna so su sallamar duk ga mai son sa ya zo ga kuɗin sa ka biya kuma ka ɗauka cikin kwanciyar hankali. Na ce to akwai rikici ko shakka babu. Duk da shi ma ɗan wasa Ibrahima Konate, Liverpool tana cikin fargaba na cewar ɗan wasan zai yi adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin a kyauta ya dangana sansanin Real Madrid kamar yadda Trent Alexander-Arnold a cewar rahotanni daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ɗin da ma Real Madrid. Kai mu tsallake Real Madrid, wanda ka san yanzu haka kamar yadda ga Abubakar Ahmad ne dai tambaye ni. Eh, na ce mai tambaye ni shin wai yanzu Man City za ku tunkara an kun fito a haka? Nace masa ƙwarai da gaske. In dai rukunin ya kammala a haka.
Real Madrid tana saman rukuni, City tana na biyu, to tabbas za su tunkari junansu ne a wasan zagaye na 16, kuma a matakin da ake kenan a halin yanzu. A nan ake duk da na ga Real Madrid suna da ƙwarin gwiwa cewa za su iya ko shakka ba, amma rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗa ta ji kunya ko shakka babu. Ka san me, mu dangana sansanin Manchester City a daidai wannan lokaci mu ji yadda suka jibgi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ain cikin dare ƙwarai da gaske da ci 6-0. Akwai wani shaƙiyin yaro da City suka samu, wannan Echeverri, wannan yaron billahi lazi akwai rikici. Kaga bugun tazara da ya zira. Ka san wannan wasan maganar gaskiya shine City kawai ta yi biki ne akan Al Ain shikenan. An ci zarafin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ain ne cikin kwanciyar hankali ko shakka babu. Dan da na ga sunan ma sunan ya ji hankali nake kai karfa wannan wata ƙungiya ne daga yankin mu na nahiyar Afirka suka je suka abin kunya. City ta musu 6-0. Da bincika sai na ga ai daga yankin wato ƙasar Dubai suka fito, nake to shikenan. Ku je can ku karata. United Arab Emirates ake magana na cewa to su je can su karata, mu ba ma ruwan mu da wata Arab Emirates, muna nan a nahiyar mu ta Afirka ba ruwan ni dai na san ba a ci wayar Casablanca haka ba. Mamelodi Sundowns ma sun taka tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund. Yawa ba ai mana wulakanci irin haka ba, 6-0, Allah ya sauke. Kuma irin ta Auckland City a ci mu 10, a haba kai lalace mu ai bai kai haka ba, a bai kai haka ba. Ƙungiyar mu na nahiyar Afirka suna ƙoƙari, amma dai Al Ain tabbas ta karɓi duka na musamman ƙwarai da gaske. Al Ain ta sha wuya a hannun Manchester City. Al Ain City ta yi amfani da ita ne wajen ganin cewa ta ɗinke tazaran ƙwallo da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, saboda ta tabbatar da cewa ba ta tunkari wata ƙungiya mai tsauri a zagaye na gaba ko shakka babu. Kaga yanzu ɗinke tazara ne, amma fa har yanzu tazarar bai kammala ɗinkwa ba, tunda kaga ICT tana mataki na biyu ne duk da tana da maki 6, ita ko Juventus tana saman wannan rukuni ƙwarai da gaske, wanda duk ƙungiyar da ta kare a na biyu a wannan rukuni in dai har Madrid ta ci rukuninta to ko sai an yi karan bata. Amma dai City ta yi shegen duka wa Al Ain, na ga maka billahi lazi, tun daga mintunan farko farko na wannan wasa ƴan ƙwallon City suka ɗauki abin suka ɗora aka. Ilkay Gundogan bai yi wasa ba ko na minti guda, zura ƙwallaye biyu, Erling Haaland ya ƙara ɗaya, 3-0 aka ci aka daga wannan bugun tazarar da Echeverri nan ya ci alajin Allah bugun tazara ne na gani bana ba ɗan ƙaramin yaro ne, nace kai City, kai City. Ban san a ina City suke kallon irin waɗannan ƴan ƙwallon suna saya ba, daga ƙasar Argentina ba, daga River Plate, daga River Plate suka samo shi. Kaga ko da alama kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, tunda kuɗin ma ba wasu kuɗaɗe masu shegen yawa ba ne. Amma dai Pep Guardiola ya nuna ƙwarin gwiwa akan wannan ɗan wasa tun da ya ba shi dama tun daga mintin farko a wannan wasa, yake masa ya je yi abin da ya saba. Ya zira masa ƙwallo ƙwarai da gaske kuma ƙwallo ta ciwu. Erling Haaland ya zira ƙwallo. Ilkay Gundogan a shekarun sa ma ya taka muhimmiyar rawa tare da zira ƙwallaye biyu a wannan kara, kuma ya bayyana da aka tashi cewar ya shirya zai ci shi babban damuwarsa shine ya ci gaba da murzali da a sansanin Man City. Kawai shine ba damuwarsa ya wata dogon tafiya ko je wani wuri ba ne. Man City dai, Man City dai kawai. To bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Amma dai tawagar ƙungiyar ta Manchester City wannan nasara ya tabbatar da cewa sun samu tikitin dangana zagaye na 16 wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Kuma dai da Pep Guardiola a wannan kara ta fita hanyar da ya dace har ma da sauye-sauyensa gabaki ɗaya, tunda kaga Rayan Cherki ya shigo ya zura ƙwallo na nuna iyawa ƙwarai da gaske. Shi ma Oscar Bobb ya shigo ya zura ƙwallo na nuna iyawa ko shakka babu. Lissafin da na ga maka yadda ka san Pep ne ɗauki takarda ya rubuta komai da komai ce ga abin da zai faru a wannan wasa, shine abin da ya faru a cikin sa ƙwarai da gaske. Kaga wannan shi ma Rodri dan bala'in nan mai riƙe da kambun Ballon d'Or ba, gwarzon dan wasan duniyar ƙwallon gaba kenan a halin yanzu. Shi ma an dan taka ta tare da shi ya murza leda ƙwarai da gaske, ya nuna iyawansa ko shakka babu. Kaga kuma ya buga mintuna 30 har da ba da tallafin zura ƙwallo, shine abin da Rodri a wannan wasa ƙwarai da gaske. Bayan karkare wannan wasa gabaki ɗaya, Pep Guardiola ya bayyana cewa za su ɗauki cikakkiyar tawaga, zai ɗauki cikakkiyar tawaga mai nagarta wacce za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a wasansu na ƙarshe. Tunda ai sun samu tikiti za a yi cewa to shikenan mu ɗan washe kafa mu huta, mu ɗaga kafa mu ga yadda wasan zai kasance kafin mu yi lissafin tunkarin zagaye. Pep ya ce ba ruwansa, zai ɗauki ɗan ƙwallonsa na gasken gaske ne duka mayun zai tattara su buga masa wannan kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus. Na ce to shikenan, Allah kai mu wasan ku da Juventus shine ko babban damuwar mu a halin yanzu. Mu zuba ido mu ga yaya ne wasan zai kasance tsakanin ku da ƙungiyar ta Juventus. Amma dai Al Ain kam ta sha wuya. Gaskiya Al Ain ba ku tausaya musu ba. United Arab Emirates suna Allah wadai da irin wannan wato hukunci da kuka yi ƙungiyar da ta fito daga wannan yanki ku shakka ba kai biyar ba dai shi da kai da yawa ba. Kuma ba tsaba ragin wulakancin su ci ƙwallon ɗauka suke su mai tsakiyar fili suke mu je zuwa. Saboda su babban damuwarsu shine su ɗinke tazarar da ke tsakanin su da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus.
Gashi ko sun ɗinki tazara ana kankan ne yanzu ina gaya ma. Bambancin kawai shine Juventus ta riga su zuwa. Wasa na ƙarshe ko za a tantance tsakanin aya da tsakuwa ƙwarai da gaske, za a rarrabe zare da aba tunda jerin ƙungiyoyin guda biyu su ne za su cure a wasan ƙarshen. Sai mu ga tsiya. Sai mu ga tsiya, mu ga abin zai kasance a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah mai adabo da gasar cin kofin Club World Cup a daidai wannan gabar, duk da a rukunin ca ƙwarai da gaske ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger kamar da ƙasar Chadi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Benfica za ta tunkari Bayern Munich, yayin da Auckland City a rukunin ca wanda za a kammala shi za ta tunkari Boca Juniors. Nace to dai Boca Juniors ta ku ta same ku kuma ku jibge ƙungiyar ƙwallon kafa ta Auckland City su tafi gida. Shikenan hankalinku a kwance kuje za ka yi na gaba, tunda kaga ai Benfica da Bayern sun riga sun samu sun wato fafata da su, ɗaya ta ci 10, ɗaya ta ci 6. Karawan Bayern da Benfica ma sai ya faɗi. Tunda ka san tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica za ta fita neman maki ne domin ta tabbatar da gurbinta a zagaye na gaba ko shakka ba, amma dai Bayern kan ta riga ta shiga tunda ta san nasara a wasannin ta guda biyu, ta doke Boca Juniors 2-1, ta doke Auckland City ci 10-0 ƙwarai da gaske a wasanni guda biyu kacal da suka fafata a wannan gasar ko shakka babu. Bar gasar cin kofin Club World Cup nan ko ya ishe tsaka gaskiya. Mu tafi kasuwar mu sanya ɗan wasa kawai, mu fara daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Har yanzu da muke magana da kai, akwai tazara tsakanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig kan maganar ɗaukar ɗan wasa wato Benjamin Sesko daga RB Leipzig ɗin zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin an bayyana cewa wannan tazara har yanzu yana nan, shine abin da bai kammala ba. Duk da Arsenal ɗin har yanzu tana ƙara jaddada cewa tana son biyan kuɗin fansa da ke cikin kontragin wannan ɗan wasa ne akan matakin biya a hankali a hankalin nan, a kasa kuɗin shekara 4 shekara 5 su biya wannan euro miliyan 75 ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Yace Arsenal ba sa buga hankali ne. Saboda dama kamar da suka faɗa babban damuwarsu shine kada su dinga biyan ƴan ƙwallo kuɗin haraji suna kwance a ƙasar ruwa ko a ƙasar inuwa ba tare da suna aiki ba. So suke ai an dawo gaba ɗaya ya zama da cewa an shiga satin da za a dawo hutu daga hutu ƙwarai da gaske na tunkarar wasanni da atisayen share fage kafin su ɗauki ɗumi kamar da bayanan suka nuna. To yanzu dai bayanan sun jaddada cewar ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal har yanzu akwai wannan ɗan takaitaccen tazara da ke tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig kan maganar farashin Benjamin Sesko, shine abin da yake dakatar da yarjejeniya. Martin Zubimendi a gefe guda bayanai sun tabbatar da cewar makon farko na watan Yuli, a wannan mako ne za mu samu tabbaci daga bakin jerin ƙungiyoyin guda biyu Arsenal da Real Sociedad na cewar wannan ɗan wasa ya tsallake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Sociedad ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Rahotanni sun bayyana cewa zai sanya riga mai lamba 36 ne a cikin sassanin Arsenal kamar da bayanai suka tabbatar. Yace to ka dai ji shi fa ne kam. Ka dai ga maganar mu tana dab da tabbata. Kwarai da gaske Allah ya kai mu makon farko na watan Yuni wanda mako mai zuwa ne Arsenal ɗin ake sa ran cewa za ta tabbatar da cefano Martin Zubimendi daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Real Sociedad a daidai wannan lokaci. Akwai kalaman Jurrien Timber na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ya bayyana cewa tabbas wannan kasuwa za ta kasance kasuwa ne mai cike da zirga-zirga wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Za a yi aiki a cewar sa. Ƙungiyar ta Arsenal a cewar ɗan wasa Jurrien Timber cewar ƙungiyar za ta cefano sabbin 'yan wasa da dama a cewar sa. Musamman la'akari da raunuka da dama da ƙungiyar ta Arsenal ta fuskanta a kakan da ta gabata. Ya bayyana cewa a wani mataki aka kan ta gabata ƙungiyar ta Arsenal ta kasance kamar ma ba ta da 'yan ƙwallo ne, inda ya bayyana cewa tabbas yanzu lokaci ne da Arsenal za ta yi amfani da damanta wajen yin cefane da kuma inganta tawaga ƙwarai da gaske a cewar wato ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal kenan Jurrien Timber. Nace to wannan karfa ya gaya musu aikinsu kuma a wani mataki su jawo shi su ce shi zai kwatanta musu aikinsu sai ai ta ashariya kawai, amma dai gaskiya yake faɗa ya kamata su yi aiki tukuru a wannan kasuwa. Ai gashi yanzu an shiga makon farko na me makon farko na watan Yuli, tunda lokacin ɗan takaitacce ne ya rage ƙwarai da gaske a daidai wannan gabar. Ga bayan kuma bayanai sun tabbatar da cewa ta shiga tattaunawa domin ganin yadda za a yi da cefano Gabriel Martinelli daga cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal. An bayyana cewa ƙungiyar ta Arsenal tare da Bayern Munich da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea dukkansu sun tuntuɓi ɓangaren ɗan wasa Bradley Barcola na ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG, inda ƙungiyar ta PSG aka bayyana cewa ba ta da wani shiri ko na minti guda na sallamar da wannan ɗan wasa. Ba ta son sayar da Bradley Barcola. Bradley Barcola ba shi da wani shiri na ganin ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG kamar da bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Nace ai ka sani PSG suna da hatsari mutumina. PSG in sun sayar ma da ƙwallo cikin kwanciyar hankali yanzu In ɗauki kayana in bi kudu, billahi azim ba za su sayar ba. Allah ba in ba bai tayin miliyan 250 aka masa ba sayar da shi ba. Ai duk ɗan ƙwallon da suke so sai dai ai haƙuri kawai. Wallahi sai an jira. A fiye ai matsiyata ne yanzu. Billahi ladhi na ga maka. Dan wasa Thomas Partey, bayanai sun tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din mai horar da ita a wannan mako zai gana tare da Thomas Partey dangane da maganar sabunta contract sa. Kaga idan Arsenal ta yi ƙoƙari ta sallamar da Martinelli ya tafi bayan ta sai Bradley Barcola, Allah an samu ci gaba. Kan ƙwallo kawai Bradley Barcola ne ke buƙata a koya masa. Yanka yake masu amfani sai ya kashe mutum. Thomas Partey ku so yake kashe kansa da kansa, saboda so yake bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai lokacin da ake ganin lokaci yayi da Arsenal za ta lashe kofi. Har yanzu dai babu zance na maganar dayin sabon contract ko na minti guda a daidai wannan gabar a cikin sassanin ƙungiyar ta Arsenal bayan wanda yake kan teburin sa a halin yanzu. Kuɗi yake buƙata ƙari, Arsenal ba ta da shirin ƙara wannan kuɗi. Dan wasan an bayyana cewa daga zaran ya gana shi kenan, in har Arteta bai gamsar da shi ba, magana riga da ya ƙare. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta AC Milan, bayanai daga sansanin Arsenal sun tabbatar da cewa ƙungiya ce wacce take kallon ɗan wasa Alexander Zinchenko daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ɗin, ko AC Milan ƙungiyar ne da take kallon Zinchenko daga Arsenal, kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma sun shirya biyan euro miliyan 20 domin ɗaukan wannan ɗan wasa. Ɗan wasan da aka bayyana cewa babban damuwan shine albashinsa, duk da cewa Fulham tana zawarcinsa, amma dai albashinsa shine inda babban damuwan yake. Tun daga shi AC Milan tana shirin biyan euro miliyan 20, Fulham ita ma tana kallon sa a matsayin wani dama ne gare ta a wannan kasuwa domin ganin cewa ta inganta tawaga da ɗan ƙwallon da ya san ainihin abin da ake buƙata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tsallake waɗannan bayanai alajin Allah, mu dangana ina sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kafin kuma mu dubi Manchester United da Barcelona. Rahotanni da suke fitowa daga cikin sansanin Arsenal ɗin sun nuna cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ɗin a daidai wannan lokaci tana tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea kan Noni Madueke. Rahotannin sun ce farashin Madueke dai fam miliyan 50 ne. Amma kuma Arsenal ɗin an bayyana cewar ba ta cikin hanzari kan lamarin, tana nazari ne ta dubi abubuwan yadda za su tafi a wannan kasuwa kafin ta yanke hukunci shin tana buƙatar ɗan wasa wato Noni Madueke na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ko ba ta buƙatar sa. Ita Chelsea babban damuwanta a halin yanzu shine Jamie Gittens na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund, wanda Chelsea an bayyana cewa tayinta ya zo ne akan kuɗi fam miliyan 30 tare da fam miliyan 20 a cikin kuɗaɗen kari. Bayan an bayyana cewa tana ƙoƙarin gamsar da Jamie Gittens, duk da rahotannin sun bayyana cewa ɗan wasan yana buƙatar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne a halin yanzu. Akwai tattauna da ake sa ran cewa za ta gudana a daidai lokacin da ake ci gaba da murzali da a gasar cin kofin Club World Cup tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Borussia Dortmund din da wato ina Chelsea kan ɗan wasa Jamie Gittens, domin a san yadda abubuwa za su ci gaba da kasancewa a cikin sassanin wannan ƙungiya. Gittens dai ɗan wasa ne wanda kamar da ka sani Chelsea ta so ta cefano shi ya zo ya murza mata leda ne a gasar cin kofin Club World Cup, amma haƙar ta bai cimma ruwa ba. Enzo Maresca mai horas da 'yan wasan Chelsea ya bayyana cewa 'yan wasansa za su yi dukkan abin da ake buƙata domin ganin cewa sun kawo wannan gasa na cin kofin Club World Cup gida tare da taka muhimmiyar rawa, kamar yadda mai horas sun yi bayyana, musamman a wannan zagaye na gaba. Ya bayyana cewa za su jajirce, za su taka rawa fiye da yadda ake tsammani, za kuma su ba da dukkan abin da ake buƙata ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Chelsea a karan da za su yi wasan ƙarshe na gasar cin kofin Club World Cup. Kasan su abu biyu suke buƙata, ko a yi kunnen doki ko kuma su yi nasara, amma ban da zancen rashin nasara. In dai suka samu ɗaya daga cikin nasara da kunnen, magana riga da ya ƙare, sun samu tikitin dangana zagaye na gaba cikin kwanciyar hankali kenan. To shine lissafin. Shi yasa Maresca yake lissafin ƴan ƙwallonsa sun lashe takobin ba da dukkan gudumar da ake buƙata tare da taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske ta hanyar da dace domin ganin cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta tsira da me, ta tsira da tikitin dangana zagaye na 16, kamar da bayanai suka tabbatar. Maresca da ya bayyana cewar Christopher Nkunku a daidai wannan lokaci yana samun murmurewa kuma ya taka rawa mai kyau a kwanaki 4 zuwa 5 da suka gabata. Bai dai bayyana cewa zai fara wasa ko ba zai fara ba, amma rahotanni a cikin sansanin Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea sun bayyana cewa Chelsea karan kanta da Manchester United jerin ƙungiyoyi guda biyu da suke nazarin yadda za a yi su yi musanyar ba ni gishiri in baka manda na jerin 'yan wasa guda biyu, Alejandro Garnacho da kuma ɗan wasa Christopher Nkunku, kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Garnacho a shirye ke ya ɗauki Ghana Must Go ɗinsa ya ɗalle ya faɗa cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ya ci gaba da murzali da kamar da bayanai suka tabbatar. To.
To yanzu wannan musanya ta bani gishiri in ba kamar da an bayyana cewa dai babu wata tattauna akan tukuna. Duk da na ga su kansu 'yan Chelsea yanzu sun fara korafi na cewa Garnacho mara kunya ne, dan duniyan yaro ne, in ya zo ma zage-zage za a yi ta yi da shi da ku za a share, ba shi da wani amfani, iyakaci hauragiya kawai zai tayar. To a sansanin manyan yanzu haka duk hauragiyar zai tayar, don rashin kunyan da a baya an ajiye ta. Yanzu haka kawai ya saka rigar Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, ya yi hoto ya wallafa a shafinsa na Instagram. Daga ka gani ka san daga ganye akwai saƙon da yake so isar, shi yasa yayi wannan aiki. To ta ina zaka saka ka ɗauki wannan ƙwallon ɗan ƙwallon ka yi shi? Maganar gaskiya, akwai wanda ba su yi iskanci rabi irin wanda Garnacho a cikin sansanin Manyu ba, amma duk an kore su. Shi ne dai yanzu ya zama karfan kafa saboda Manyu ta ka ɗan kasuwa, kuɗi suke buƙata, shi yasa har yanzu ma ba a sallamar da shi ba, yake da lokacin da yake isar da waɗannan saƙonni ga mai horo Ruben Amorim. Kai, a wani bincike da ni na ga Sir Alex Ferguson ya kori Ruud van Nistelrooy lokacin Ruud van Nistelrooy yana kan ganiyarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United, saboda ya zagi mai horoswa, ya yi amfani da kalamai ne wanda bai kamata ya amfani da su ba. Alex Ferguson ya ce masa ɗauki jakar, ɗauki jakar ka tafi. David Beckham fa Alex Ferguson yana son sa kamar ɗansa haka ya ɗauke shi, yana nuna masa soyayya ƙarar a fili, amma shi saboda yanayin rayuwarsa yadda yake tafiyar da abubuwa, Alex Ferguson ya ce masa kai, ɗauke jakar ka bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Shi kansa ga masa ba aka kace an kulle yarjejeniya da Real Madrid, ka ɗauki jakar ka tafi Real Madrid, an riga an ci fanar da kai, magana ya riga da ya kare. Haka kuwa tafi. Roy Keane, captain ɗin Manchester United, shi shafukan sada zumunta ya fita a gaban manema labarai da jama'a ya kura abokan wasansa a shari'a. Alex Ferguson ya ce baka isa ka zagi kowa ka zauna a nan ba, tattara kayanka ka bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Garnacho ya zagi mai horaswa, ya ce mai horaswa bai kyauta ba, ya kamata ya saka shi a wasan ƙarshe na gasar cin kofin Europa. An jingine Garnacho bai shiga tawagar Manchester United suka tunkari wasan hamayya na birnin Manchester, wato Manchester Derby ba ƙwarai da gaske idan baka manta ba. Ga wannan tsiyar da ya shuka ƙwarai da gaske na saka wannan lissafa ba kaɗan daga cikin iskanci da Garnacho a kwanakin baya ba, a shekara ta 2025 kenan kawai. To wannan kamar shi zaka da shi, ka san me irin wannan irin gwangwan ya kamata su kai shi kawai, su je a gwangwaje shi kawai shikenan su bar shi a can su dawo. Tawagar 'yan wasan Manchester United a daidai wannan lokaci bayanai sun tabbatar da cewa dawowansu atisaye zai kankama ne a ranar 7 ga watan Yuli na shekara ta 2025. Duk da cewar manyan tana fatan cewar za su samu kuɗi fam miliyan 100 a kan jerin 'yan wasa guda biyu, Alejandro Garnacho da kuma Marcus Rashford. To kaga abin da ba zai sa a iya sayan su ba kenan. Ba wata rawa na musamman suke taka ba. Gashi ana buƙatar kuɗaɗe masu nauyi a kansa kafin a saye su, fam miliyan 100 akan mutum biyu. Kaga dai Garnacho dama kuɗin sa fam miliyan 40 ne. Yawa shikenan in ma an kasa yanzu abubuwan Marcus Rashford kai fam miliyan 40 ne. Garnacho shine ake neman 60 a kansa, kaga miliyan 100 ta fito. To manyu abin da take nazari akai kenan a daidai wannan lokaci kamar da bayanai suka tabbatar. Da alama da 'yan wasan duk sai sun bi zuwa ƙasar Amurka da za su je domin atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa a daidai wannan lokaci. To babban labari da yake fito a cikin sansanin Manchester United a daren wato Litinin zuwa Talata, bayanai dai sun tabbatar da cewa Manchester United ta yi sabon tayi wanda ya haura fam miliyan 60 wa ɗan wasa Bryan Mbeumo da kuma ƙungiyarsa ta Brentford kamar da bayanai suka tabbatar. Kuɗaɗen sun haura fam miliyan 60 a cewar rahotanni, kuma ana sa ran cewar tattauna za ta ƙara ɗaukar ɗumi a wannan mako domin ganin cewar Manyu ta ƙulle yarjejeniya ta ka ɗan wasa Bryan Mbeumo a daidai lokacin da ita ma aka bayyana cewa ta fara shirye-shiryen tunkarar atisayen share fage na shirin tunkarar kakan wasa mai kama kamar da bayanai suka tabbatar. Rahotannin sun bayyana cewar har yanzu ɗan wasa Bryan Mbeumo Manyu ne kaɗai damuwarsa ba kowa ba. Manyan kawai ta sa a gaba. Yawa to yanzu manyan ana sa ran cewar nan ba da jima ba tana iya kulle yarjejeniya ma. Bayan wannan tayi nata da ya haura fan miliyan 60 ya shiga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, kuma Brentford dama abin da take buƙata kenan domin sallamar da Mbeumo ga ƙungiyar ta Manchester United. Dan wasa Enrique Carlos Casemiro bayanai sun tabbatar da cewar Al Nassr dan mata da kyauta tana son ɗaukar sa, wanda ana ganin idan ya tafi zai buɗe ƙofa ne wa Amar mai ci gaba da cefane ƙwarai da gaske a wannan kasuwa ko shakka babu. Ne shine bayanan da suke fitowa daga cikin sansanin Manyu. Babban labarin dama shine Alejandro Garnacho, ko in ce Garnacho ya saka rigan Aston Villa da sunan Marcus Rashford a baya, ga kuma dan ƙwallon su da suke son cefano a halin yanzu Bryan Mbeumo, wanda rahotanni sun bayyana cewa tai ya haura fan miliyan 60 ya shiga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brentford, kuma a kowane lokaci muna iya samun tabbacin cewar Bryan Mbeumo mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ne. Mu tsallake Manyu mu tafi birnin Barcelona Mu karkare ta a sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Bacci nake jin gaba. Hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA ta ka ziyara na musamman birnin Barcelona ta ƙasar Spaniya. Sun kai ziyara filin wasa na Camp Nou domin ganin cewa sun tantance wannan fili tare da duba matakin da filin yake, kuma su yi nazarin cewa shin ya kai a sa masa shiga cikin jadawalin filayen wasanni da za su karɓi bakuncin wasanni a gasar cin kofin zakaru na kakan wasa mai zuwa a wannan fili. Shine abin da suka je suka zuba. Bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci tabbas ƙungiyar ta Barcelona za ta samu ba'asi daga bakin wato wannan hukuma ta gasar ko ce ta hukumar UEFA ta ƙwallon kafa ta nahiyar Turai nan da 'yan makonni 2, kamar da rahotanni suka bayyana. Nan da mako 2 ce ƙungiyar ta Barcelona za ta samu ba'asi daga bakin wato hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Turai UEFA kan yanayin yadda abubuwa za su kasance a wannan sabon filin wasa nata. To Deco, daraktan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, bayanai sun tabbatar da cewa ya gana da manema labarai. A ganawansa dai tambaya na farko da aka masa shine kan mai tsaron raga Joan Garcia. Ya bayyana cewa kakan da ta gabata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ta kasance a mataki mafi wuya ƙwarai da gaske. Wannan mataki shine ta kasance an bata da mai tsaron raga Inaki Peña da kuma wa Marc-Andre ter Stegen. A wannan lokacin Stegen ya samu rauni, aka bar su da Inaki Peña wanda sun sha gwagwarmaya ƙwarai da gaske. Yace sai dai suka je suka kawo Szczesny na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a halin yanzu, ya kuma zo tare da tallafa ƙungiyar tare da kuma kare mutuncinta, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin Deco. Amma a wannan mataki ya ba da misali da Liverpool, ya ce suna da Alisson Becker ƙwarai da gaske, kuma suka je suka cefano mai tsaron raga Mamardashvili wanda ɗan shekara 24 ne, su zo su taka tare da Alisson Becker, kamar yadda bayanai daga bakin Deco suka tabbatar. Yace to ai kaji inda lissafin yake a daidai wannan lokaci. Eh, ƙwarai ko da gaske. Ai ba kowa ba ne Liverpool, Barcelona daban, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool daban. Amma Deco da aka masa tambaya kan maganar cefano 'yan wasa musamman Nico Williams, ya ce abin akwai dokoki da kuma tsare-tsare da ƙungiyar take da shi. Ya ce mataki na farko dole ne sai ɗan wasa ya imani da abin da Barcelona take ƙoƙarin cimma kafin su sa masa ya shiga cikin togar ƙungiyar. Ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ainihin abin da ta sa a gaba dama a kasuwar da ta gabata shine kawo Dani Olmo. Ya ce shine abin da suka fi mai da hankali akai. Amma yanzu haka ɗan wasa Nico Williams da shi da sauran 'yan wasa da suke zawarcin dangana Barcelona dole ne sai sun nuna sha'awar cewar suna son dangana wannan ƙungiya, inda ya bayyana cewa daga nan tabbas jerin ƙungiyoyin guda biyu da ƙungiyar da wato ɗan wasan yake da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, idan har ta Barcelona ta samu dama za ta yunkura domin ganin cewar an tattauna, sun kuma yunkuri na ganin cewar sun ɗauko wannan ɗan wasa, sai kuma ƙungiyar ta Barcelona ta iya ƙoƙarinta kamar yadda bayanai suka tabbatar. Shi kansa Deco bayan wannan bayanin ya bayyana cewar Barcelona, ko in ce ya ƙara nanatawa dan a gana zane manema labarai na bayan ya faɗa, ya ƙara nanata da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tana buƙatar ɗan wasan gefe kamar yadda bayanai suka tabbatar daga gare shi. Ya ce ba sa buƙatar sayan ɗan wasan gaba saboda rawar da Lewandowski ta taka kakan da ta gabata. Bayan nan kuma ga ɗan wasa Ferran Torres wanda shi ma bai da cewar yana ƙoƙarin zama lamba 9. To ya yi maganan za su ci fano ɗan wasan gaba ta ɓangaren Rafinha ko? To za ka ji bayanai ƙwarai da gaske kan wannan gurbi. Amma kafin sannan Deco ya bayyana cewa tabbas dole sai ya gana da Marc-Andre ter Stegen, inda ya bayyana cewa shi babban aikinsa kawai shine dama ya gina wa mai horaswa tawagan da za ta samu nasara, shine abin da yake yi, inda ya bayyana cewa babu wani ɗan ƙwallo, ba ma Marc-Andre ter Stegen ba, babu wani ɗan ƙwallo da yake ta wata rubutacciyar yarjejeniya a cikin sansanin Barcelona na cewa kullum sai ya murza wasa. Ya ce wannan hukunci ne a mai horas da 'yan wasan ƙungiyar, inda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske tsakaninsa da Joan Garcia akwai wasu tsammani da aka ɗora a tsakanin ɓangarorin guda biyu, inda ya bayyana cewa suna sa ran cewa za su cimma wannan tsammani da su da wannan ɗan wasa. Ya bayyana cewa ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci hukunci duka yana hannun mai horaswa kan maganar mai tsaron raga. Deco shi da kansa ya ba da tabbacin cewar Szczesny zai rantaba nu akan sabon kontragi, inda suna da hukunci da za su yanke a halin yanzu a hannunsu kan ɗan wasa wato Inaki Peña mai tsaron ragar ƙungiyar da suke shirin sallama. Na yi maganar Nico Williams. Bayern Munich yanzu haka an bayyana cewa ta riƙe wuta kan lamarin cefano Nico Williams kamar da bayanai suka tabbatar. A cikin rahotanni ba sun riƙe wuta. Sun ma yi tayin kontragi wannan ɗan wasa euro miliyan 10 da euro miliyan 2 a cikin kuɗaɗen ƙari kamar da bayanai suka tabbatar. Kuma bayan za ta iya biyan kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa euro miliyan 58, amma kuma Inda babban damuwar take shine ya riga ba da kalmar sau ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, sai ya jira ga Barcelona abin ba zai yi ba tukuna zai sauya sheka zuwa wata ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Yawa, rahotannin sun bayyana cewa dai a daidai wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ƙungiya ce wanda take tunani daban a daidai wannan gabar dangane da matsaloli da ake ganin cewa za ta fuskanta wajen cefano wannan ɗan wasa. Tana ganin abubuwan za su zo mata sauƙi. Eh, suna ganin abubuwan za su zo mata sauƙi ƙwarai da gaske. Kawai shine bayanan a daidai wannan lokaci. Bara dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance kan Nico Williams, tunda ka sani zance ne wanda an kwana biyu ana yin sa, kuma yanzu dai ana ganin akwai sauran daga tunda ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina Barcelona zai ta nemo gurbin da za ta ɗauke shi da kuma yi masa rajista kafin ta yi yunƙurin cefano shi a daidai wannan lokaci. To Barcelona a daidai lokacin da ake dakon za ta yi cefane kan 'yan wasa a cikin sassanin ƙungiyar. Bayanai sun tabbatar daga majiya mai tushe ƙungiyar ta samu ci gaba ƙwarai da gaske tare da tana dab da kammala cefano Roony Bardghji na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica kamar yadda bayanai suka tabbatar. Roony Bardghji ɗan wasa ne ɗan asalin ƙasar Sweden wanda aka haifa a shekara ta 2005, kuma ana sa ran cewar 'yan ƙananan ƙananan bayanai su ne kaɗai abin da suke tsakanin ɗan wasan da kammala sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kuma ɗan wasan zai sauya sheka ne a watan Yuli kamar yadda bayanai suka tabbatar, domin ganin cewar ya zama sabon ɗan wasan Barcelona akan kuɗi euro miliyan 2 da kuma kuɗaɗen ƙari a cikin rahotanni. Yawwa, an bayyana cewar an ci fano ɗan wasan ne a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona saboda a bashi dama da ƙaramar tawagar ƙungiyar. Zai kasance na atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. Zai ma bi tawagar ƙungiyar zuwa sansanin atisayenta na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, wanda a nan ne Flick zai dubi ɗan wasan sama da ƙasa ya san menene abin da ƙungiyar ta Barcelona ta ci fano kamar da rahotanni suka tabbatar. Hasan shi ɗan wasan gefe ne, irin gurbin da Lamine Yamal yake buga ne shi ma yake buga. Gurbin Yamal dai shi ma nan ne nasa ƙwarai da gaske. To abin da bayanai suka tabbatar kenan a cikin sansanin wannan ƙungiya na cewar ɗan wasa wato Roony Bardghji ɗan ƙwallo ne wanda ƙwarai da gaske Barcelona tana dab da kammala cefuno shi daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Copenhagen daga ƙasar Sweden a daidai wannan gabar. Eh, za mu jira magani. Kwarai ku da gaske za mu jira magani. Kai mu karkare ta a cikin sansanin Liverpool, inda bayanai kamar da ka sani sun tabbatar da cewa Milos Kerkez ɗan wasa ne wanda ya shirya tsab domin dangana birnin wato Merseyside daga birnin Belgrade kamar da bayanai suka tabbatar domin kammala sau sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool. Liverpool ɗin da ta kulle yarjejeniyar cefanar da ɗan wasa wato Jarell Quansah wa Bayer Leverkusen akan kuɗi euro miliyan ko ce fam miliyan 30 da kuma kuɗaɗe miliyan 5 a cikin kuɗin ƙari, wanda zai zama na cewa yarjejeniyar fam miliyan 35 ne a daidai wannan gabar. Daga nan kuma sai Magahi. Ka sani dama daga sun san lamarin da sai gahi, tunda bayanai sun tabbatar Liverpool ɗin bata zo da wasa ba ko na minti guda a wannan kasuwa. Yawa, har yanzu bata gamsu kyau ta gama cefananta ba. Daga Milos Kerkez dama dan ƙwallo na gaba za su ce, kuma dan ƙwallo na gaban nan da suke gani shine Marc Guéhi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace a daidai wannan gaba. Kai a daidai wannan lokaci daga ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribe a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a koda kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.